Bismillahirrahmanirrahim. Halin rayuwa. Babi na 54. Mun kuma shigo ne muka samu su Yakumbo, Halima da su Baba Sumaye da suka riga mu isowa suna faɗin, kai masha Allahu tabarakallahu. Ubangiji ya yi wa Hadiza albarka. Mafi yawancin mutanen da ke wurin suka yi ta cewa amin. Ita kam ai uwa ce ba ɗaya ba. Wani ɗaki da babu komai a ciki daga labule sai katifar da aka yi wa shimfiɗa mai kyau, aka kai mu ni da Yaka Buɗi. Ina shiga Anty Kubura ta biyo mu ta yi wa Yaka Buɗi sannu da zuwa. Ni kuwa kallo na ta ta tsuke fuska kafin ta ce min, maza share hawayenki, haɗiye kukan da kike yi ya ishe ni haka. Na gani a wurin Hadiza jiya tun da aka yi waya aka ce an ɗaura aurenki da Alhaji Ahmad take kuka. Tun ina rarrashinta ina ba ta haƙuri har sai da ta ƙure ni mata kaca-kaca. Na ce ina dalilin da za ki tara jama'a irin wannan ki yi ta saka su kuka. To maza ke ma share su, ni ma ina nan kika tuna innan naki kukan na daɗin ganin burinki ya cika ne. Kin auri mijin da kike so. Kar in sake ganin hawaye a idonki. Ban tanka wa Anty Kubura ba, iyaka dai dama na san halinta na kuma san tana cikin mutanen da suke son Yaya Dija. Hasiyan Jibrin ta shigo da alama jin daɗin shigowar tata. Kin gani abokan tasowarki har sun yi sallama suna cin abinci, ke kina zaune. Wannan doguwar tafiya ai ko mura kike ya rage, ga ruwan zafi na zuba miki, ki yi wanka ki yi alwala ki yi sallah ki ɗan ji daɗi. Na ce mata to. Kafin ya idar har ta tanadar min abubuwa masu sauƙin ci waɗanda ba za su gundure ni da sauri ba, irin su strawberry masu ban sha'awa waɗanda ko don kyansu za ka iya ɓata lokaci mai tsawo kana cin su ba su gundure ka ba. Ita ma Yaka Buɗi ta kai mata tare da abincinta, tana ci ita kuma ta dawo wurina muna hira. Ai na so in zo har gidan na yi maza na ce mata gara da baki je ba Hasiya da Walid ya sha wahala. Tafiyar ta yi tsanani da yawa. Ta yi murmushi ta ce to ba bikin uwarshi ake yi ba. Na yi murmushi a karo na farko tun bayan da bikin ya fara na ce, ai kuwa da uwar tashi bata kyauta mishi ba, don da ta wahalar da shi. Hira kaɗan suka yi sai na ji ta soma tambaya ta, ina dai kin shigo ne da shirin ki? Shiri kamar yaya Asiya? A hankali cikin muryar raɗa ta soma yi min bayani. Shirin riƙe mijinki a hannunki mana, ko kin san yau kwana 4 kenan da dawowar uwar gidanki daga yaji?
'Yar tafiya ƙanƙanuwa na fara yi, ina tunanin ƙara in ƙarasa bakin hanya inda zan samu abin hawa, sai kawai ga Isiyaku ya biyo ni da sauri har yana haki, wai ki dawo in ji shi.
Gabana ya yi mummunan faɗuwa saboda a yanzu zaman lafiya na fi so ba fitina ba. Duk da ta gane faɗuwar gaban da na samu ba ta yi shiru ba sai ta ci gaba da bani labarin da take son bani.
Na ja na tsaya ina kallon Isiyaku cikin takaici. Kai Isiyaku, kafin in gaya mishi abin da nake nufin gaya mishi, sai na ga ya saki wani lallausan murmushi.
Alamar dai ta matsu sai ta gaya min. Ai rikici mai yawa aka yi bayan tafiyarki. Ta ja ta tsaya kan in dai Alhaji Ahmad zai aure ki to ita ya sawwaƙe mata.
Ai ba daga ni ba ne. Ya haɗa da rantsuwa kafin ya ce shi yallaɓai ranka ya daɗe ɗin ne ya ce in zo in gaya miki kar ki tafi ko'ina.
Saboda wai kina waje ma baki bar aurenta ya zauna lafiya ba, balle kuma a ce kin shigo gida.
Ga su can suna tsaye shi da baƙin shi.
Gaba ɗaya kuma daga ita har 'yan uwanta sun mara mata baya.
Ban san dalili ba, ba na iya karya dokar Mubarak.
Suna faɗin ai da a aurenki gara a ce wasu kishiyoyin ya kawo mata su zama su huɗu.
Ko da dai a lokacin zuciyata tana raya min ne wai zan bi umarnin nashi in koma gidan ne in bar tafiyar saboda kar in kunyata shi a gaban baƙin nashi.
Wajen kwana 30 ta yi ba ta nan. Shi da abokan shi suka yi ta zuwa biko ana yi musu wulaƙanci. Wasu abokan shi har suka fusata suka ce ya sake ta, ya ce a'a, ai shi ba zai yi aure don ya rabu da ita ba.
Amma can cikin raina ni da kaina na sani ba haka ba ne. Ba don su ba ne. Maganar guda ɗaya ce.
Dukanku yana son ku, kuma ya yi alƙawari matuƙar ba ita ta tsoma kanta cikin abin da bai shafe ta ba, zai yi iyakacin ƙoƙarin shi wajen ganin ya yi adalcin da zai tsare wa kowa haƙƙin shi.
A duk hali ko yanayin da muka samu kanmu a ciki, ni da shi ba na iya saɓawa ko bijirewa umarnin shi. Na juyo da baya na koma na nufi gida. A maƙogwarona ina faɗin dan dai kana da baƙi ne kawai.
Na yi ajiyar zuciya mai ƙarfi, ba tare da na ce mata komai ba.
A zuciyata na san ya zamar min tilas in koyi jarumtakar da zan koyi bijirewa irin waɗannan dokokin nashi.
Baya ga Ubangiji ya ba shi ikon yin hakan. Saboda iyakacin gaskiyata nake nufi. Na fi son zaman lafiya a kan gutsiri-tsoma.
Ba komai ya ce min shi kenan ba.
Sau biyu Anty Kubura ta kawo min kan wayar telefon ɗin da ke ɗakin, wai in karɓa zai yi magana da ni.
Ina tsaye a ƙofar ɗakina ina ƙoƙarin buɗe ƙofar tare da yi wa Anty Safarah bayanin sai an jima za ni.
Ban karɓa ba saboda sai na fi son ya ƙyale ni kawai in zauna shiru, ko zan samu natsuwar da nake buƙata a tare da ni.
Sai na jiyo sallamar shi a cikin zauren gidanmu. Da kanshi ya yi sallama alamar bai zo da ɗan aike ba.
Tun da na soma gane cewar nan gidan nashi da na zo ma zai yi wuya in har zan samu zancen shirun da nake buƙata, don ina daga kwance na jiyo Baba Sumaye tana cewa, kun ga dangin uwar gidan nan babu abin da suke nema in ban da a yi rikicin da za a yi kaca-kaca a bikin nan.
Na yi kamar kar in je sai kuma na ga to ai Baba Lantana tana kallo na. Ni kuma ba na so ta shaida wani al'amari a tsakanina da shi. Don haka na juya na koma zauren tuni. Har ƙamshin shi ya mamaye ko'ina a wurin. Kwalliyar ƙananan kaya ya yi, sun kuma yi matuƙar karɓar shi.
To na roƙe ku kar in ji wani cikinku ya kula su.
Ina za ki da safen nan kika yi wannan kwalliyar haka?
Tana faɗin hakan na ji mutanen da ke wurin suna ta bayani, mu ma kaza mu ma kaza, tun jiya suke yi mana wulaƙanci abu kaza da kaza, har suna gori wai.
Ban san yadda aka yi ba na ji bakina ya ba shi amsa. Gidan Yaya Dija. To yaya za ki fita ba ki gaya min ba? Ba ki ji maganar da Baba ya je ya gaya wa Baba ba ne?
Yakumbo Halima ta katse musu ƙoƙarin yin bayanin kan irin gorin da suke yi tare da faɗin, abin dai bai yi daɗi ba.
Na ce ban ji ba. Na faɗi hakan a daidai lokacin da zuciyata ke nanata maganar tashi.
Da kwaɓar 'yarsu suka yi suka nuna mata muhimmancin zaman lafiya da ya fi, musamman ma da yake akwai sanayya mai ƙarfi.
Ba ki ji maganar da Baba ya je ya gaya wa Baba ba ne? Wato babana ne ya je ya Gaya wa baban shi cewar da na yi ban jin da na yin ba, ya yi maganar a ciki, ya sa shi zuba min ido yana kallo na.
A tsakaninmu da su. Haɗuwarsu ƙarƙashin miji ɗaya kuma wannan ƙaddara ce, su dukansu biyun matan shi ne. In ban da haka ai da Mairo ya fara aura da ya aure ta a wancan lokacin.
Ba ki ji ba ne ko kina da wata magana ne?
Kuma da ma zaton zai koma auren 'yarsu ta ƙaddara.
Tsakanina da ke ai babu wani ɓoye-ɓoye, ko kin yi nufin ɓuyar ma ba zai yiwu ba, don babu wani al'amarinki da ban sani ba.
Don haka mu ba ma faɗa da ita, sai dai mu yi mata addu'a.
Don haka faɗi gaskiyarki kawai in kina da wata magana ne kuma ki yi.
Yanzu ita wacce ta yi sanadin abin ina take? Ita ma ba an ce shekaran jiya ta tafi ba, ita ma ta yi wa kanta sanadin nata auren saboda sharrinta.
Na ɗaure fuska sosai kafin na ce ina da ita. Da sauri cikin natsuwa ya ce ai kin ga hakan ya fi faɗe ta in ji.
Shi mutum duk yanda ka kai da ƙin shi, ai ba ka iya hana shi samun abin da ƙaddarar shi ta rubuta mishi.
To ni gaskiya ba da yarda ta aka yi min hakan ba. Ba a ma shawarce ni ba, don haka ba na so, kar ma ka ɗauki hakan da wani muhimmanci.
Inda hakan yana yiwuwa ai da auren Mairo da Alhaji Mubarak bai yiwu ba.
Da har zai sa ka rinƙa neman ka shiga harkokin rayuwata, ba na so.
Na zaro ido ina kallon Hasiya Jibrin don son jin ƙarin bayani kan maganar da na ji Yakumbo Halima ta faɗa, na wacce ta yi sanadin da aurena da Mubarak bai yi ba a wancan lokacin, ita ma ta yi wa kanta sanadin nata auren.
Ya ɗan gyara tsayuwar shi kaɗan kafin ya tambaye ni ba kya son me? Na yi shiru. Ba kya so kamar yaya? Ai magana za ki yi don in gane abin da kike nufi. Na sunkuyar da kaina don kaucewa kallon da yake yi min, in kuma ji daɗin gaya mishi abin da nake son gaya mishi.
Na kuma san da Baba Lantana take. Sai Hasiya Jibrin ta gyara zama ta ce min i, ai ranar da ake shirin tafiya ɗaurin aure Baba ya sa a yi wa 'yan kasuwar tumatur ɗinsu abinci na musamman.
Na ce ba na son auren da ake shiryawar saboda ba kai nake son aura ba. Ina son auren saurayi ne ɗan uwana kamar yadda nake budurwa, ba in je ina auren mijin wata ba.
Ya ce su ci a kuma zuba musu a kula a sa musu a motar da suka yo shata saboda nisan tafiyar.
Hankalin shi a kwance ya tambaye ni to yanzu yaya kike so a yi?
Sai Baba Lantana ta ce za ta yi wannan.
Na ce roƙonka zan yi ka fita hanyata, ka daina kula ni.
Tana kai kawo tana hidimar girki ana raha ana barkwanci da ita.
Ka daina shiga harkokin da suka shafi gidanmu. Wani irin lalataccen kallo ya yi min kafin ya tambaye ni, kenan har kina da wata harka taki da ake shiga?
Har muna cewa a'a ka ga Baba Lantana abin mamaki ta suke sai hidima ake yi da ita. Ashe ashe Baba Lantana da abin da ta shirya. Kamar Baba ya sani ya ƙi fita daga cikin gidan nan har muna ganin kamar ya ɗan takura mana. Ashe ashe in baki labari sai kawai idon shi ya kai kan Baba Lantana tana zuba wani abu a cikin abincin nan bayan an gama shi. Ai kuwa dai nan da nan ya isa wurinta ya tambaye ta me take zubawa a cikin abincin. Ta ce ba ta zuba komai ba. Yayi yayi ta ƙi yarda da cewar ta zuba wani abu. Ya ce to ta ɗiba ta yi, nan ma ta ƙi. Hannu biyu na saka na dafa kaina saboda sarawar da yake yi a dalilin tsoratar da na yi. Ban iya barinta ta kai ƙarshen labarin ba na tambaye ta, me take zubawa a ciki Hasiya? Sai can ta ƙura min ido kafin ta ce guba su ci su mutu, ko in ce duk wanda ya ci ya mutu. Salati na rinƙa yi ina ƙarawa kafin daga bisani na shiga yin hamdala. Ina godiya ga Ubangijin da ya yi wa babana wannan rufin asirin. Bai bar ta ta ja mana wannan abin baƙin cikin ba. Ko me muka yi wa Baba Lantana ni da babana ta ƙi mu irin wannan ƙiyayyar? Kamar in tsaya yin wannan tunanin sai kawai ma na kawar da shi na kalli Hasiya na ce, to sai aka ƙare a yaya? Ta ci gaba da takaicin abinci ta kama kuka da zage-zage wai zai ƙulla mata sharrin da ya saba ƙulla mata. Ya ce a'a ai babu sauran sharri, je ki na sawwaƙe miki auren ya isa haka. Za ta yi rashin mutunci su Anty Kubura suka fitar da ita daga gidan. Aka ɗauki abincin aka je aka tona rami aka juye shi aka rufe don kar wani abu mai rai ya ci. Na ce hoɗijan, na kama bakina na yi shiru. Ran nan dai da daddare bacci ya gagara. Ya yi gaba ɗayan mutanen da ke ɗakin sun yi bacci amma ni idona biyu. A baya duk lokacin da nakan zauna in yi tunani akan yin aure, nakan ga kamar yin auren hutu ne. Amma tun da auren ya gabato na samu kaina cikin wani irin yanayi da yanzu da waɗannan al'amura suke ta faruwa, sai na gane lallai akwai wani babban al'amari a ciki. Don haka maimakon in yi ta juya idona biyu ni kaɗai saboda bacci ya gagare ni, sai na koma karanta la haula wala quwwata illa billah. Kalmar da Manzon Rahama ya tabbatar mana da cewar tana maganin musibu kala daban-daban har guda 100 babu wato 99. Mafi ƙanƙantar musibar nan kuwa shi ne baƙin ciki. Har gari ya waye ban daina ba. Da na idar da sallar asuba ma komawa na yi na kwanta na ci gaba da karantawa. Ina cikin haka sai ga Anty Safara ta shigo ɗakin da nake. Na yi maza na miƙe na zauna na tare ta da murmushi. Cikinta ya fito ta kuma yi kyau ba kaɗan ba. Amarya ta ango, anya da wata amaryar da ta fi ki morewa kuwa mamana? Na yi maza na katse murmushin da nake yi kafin na tambaye ta. Wace irin morewa kuma anty bayan duk wannan kwaramniyar? Ta ce kin auri mijin da yake son ki. Ban taɓa ganin so irin wanda Alhaji Ahmadu yake yi miki ba. Kwaramniya kuwa ina ruwanki da ita tunda dai kin yi sa'a Ubangijinmu ya rufa muku asiri ke da babanki. Duk abin da aka yi nufin ya same ku bai same ku ba. Na maza na ce haka ne anty. To zuwa na yanzu ne in ganki in gaya miki ki sa hannu biyu ki karɓi al'amarin mijinki. Kar ki yarda ki tsaya sakarci ko tunanin wai ko ke amarya ce a yi hidimar aurenki kawai ke ko iya shegen nan amare a yi ta tsiya ana wani iface-iface ban yarda ki yi mishi ba. Kin ji na gaya miki.
Hannu biyu na saka na rufe idona tare da faɗin, ki yi min irin tuwon da kike yi min jiya anty, zan yi miki ma ya fi na jiya daɗi. Ki ci tare da angonki don na san ba wuya a ce ya wuce yau ɗin nan bai dawo ba. Ki sa hannu biyu ki karɓe shi, in ya so babu kuma ruwanki ko kwaramniyar da take cikin gidan shi. Kar ki ɗaga ido ki kalle su balle su gane kin san abin da suke ciki. Ita mace da kike gani kowacce da halinta take zama. Na ce to na gode anty. Ta yi min sallama ta tafi, har cikin zuciyata sai na ji daɗin jin kalaman da ta yi min. To haka aka yi wunin bikin ranar cikin wani irin cikar da ba zai misaltu ba. Ɓata wurinmu ma dai muna da yawa. Ga 'yan uwan babana da suka rako ni daga Gaidan, ga dangin innata waɗanda su ma masu yawa ne babu laifi. Na gayyar Yaya Dija na ƙawaye da dangin mijinta masu kara. Nan gidan su Mubarak ma ba a magana. Uwar gida kuwa sai ka ce tamkar daga dara 'yan uwanta suka zo, don su nuna su ɗin masu yawa ne. A wancan lokacin, amarya ɓoye kanta take yi saboda kunya da kawaici ba kamar yanzu ba da amarya ke kai kawo a tsakanin 'yan bikinta. Sai dai hakan abin hana ni tsala ado. Wuni ne ina kwalliya ta burgewa, kwalliya kuma mai tsada da kowacce na yi sai ka ga kamar kar in cire ta, saboda ina tare da gwanayen kwalliyar irin su Malama Hindu da Malama Basma. Ga kuma Anty Asiya wacce ita dama babbar sana'arta kenan gyaran amare ciki da waje. In na ce ciki da waje ke ma sai ki gane abin da nake nufi. A gaba ɗaya sashenmu a wancan lokacin baƙina ne. Bikin farko da mutanenmu suka shaida bidiyo coverage. Ana ɗaukar su ana kuma yi musu tambayoyi. Me za ku ce game da wannan aure na Alhaji Mubarak da amaryarshi Maryam? Wasu su yi magana, wasu kuwa kunya da rashin sabo ya hana su cewa komai in ban da ƙyalƙyalewa da dariya. Wasu kuwa da abin ya matuƙar burge su duk da sun kasa cewa komai, faɗi suke yau ku zo ku gani. Bin mutane ake ana yi musu tambayoyi da irin abin nan na masu rahoto. Malama Basma ita ce ta yi magana ta ilimi har ta samu jan hankulan mutane, gaba ɗaya aka koma sauraron bayanin nata. Ta yi magana ne a kan matsayin aure da kuma mene ne kishi a Musulunci. Ta yi magana sosai, ta kuma ƙarfafawa maganganun nata da ayoyi da hadisai, tare da kawo misalai na manyan mata magabata, yadda suke tafiyar da rayuwarsu tsakaninsu da mazajensu da kuma kishiyoyin nasu. Duk da ba wai ba sa kishin ba ne ya sa suka yi hakan, a'a, sai dai su fahimtarsu a kan kishin daban, mu ma a yau tamu fahimtar daban. Da ta kawo ƙarshen jawabin nata sai ta ce, ya ku 'yan uwa mata, ina kira gare mu da mu yi gyara a kan yadda muke tafiyar da al'amuranmu. Wuri ya kaure da addu'a, Malama Ubangiji ya saka miki da alkhairi. Abin da kowa ke faɗi kenan. Ana gama wannan aka shiga yin hotuna, wai duk rububin da ake yi na yin hotuna da amarya, ita Rumar Sa'u da ƙyar ta yarda aka yi mata hoto guda ɗaya. Ni da ita da aka kawo ni ɗakin ta kuwa kamar yadda aka saba bisa al'ada na kai amarya wurin iyayen miji da uwar gidanta. In har tana da ita 'yan uwanta ba su ji kunyar faɗin babu wata amana tsakanina da ita ba, tunda ita ɗin ba wai girmanta ta yi ba. Ban da haka kuma ai bambancin da ke tsakaninta da ni kaɗan ne, iyaka ita tana ciki ne ni ina waje. Ba manyan dattawan da suka kai ni ba waɗanda shekarunsu suka kai fassara musu al'amarin, ko da kuwa da ƙafa kika shige shi ba da baki ba, ko ni da nake lulluɓa a gabansu na gane abin da suke nufi. To balle kuma su. A haka muka tashi muka fito, aka dawo da ni ɗakina. Tun da dama sai da aka kai ni wurin Umma kafin a kawo ni wurinsu.
To masu saurare, bari mu.